سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. A yau za mu tashi darasi na 16 a wannan littafi namu na rabon gado a tsarin shari'a. Za mu tashi shafi na 28, inda ake cewa haƙoƙin da suka rataya akan dukiyar da mamaci ya bari. Idan mamaci ya bar dukiya, akwai haƙoƙi guda biyar akan wannan dukiyar. Haƙƙi na farko shine a fitar da duk wani haƙƙi da yake ɗamfare da dukiyar mamaci. Haƙƙi na biyu shine ɗawainiyar suturce mamaci da dukiyarsa za a yi. Haƙƙi na uku shine biyan gamamman bashi, bashin da ke kan mamaci a biya. Haƙƙi na huɗu shine zartar da wasiya da mamaci ya yi. Haƙƙi na biyar kuma abin da ya rage a rabawa magada. Wannan shine haƙƙoƙi guda biyar da suke kan mamaci. Yadda aka yi aka jero su ɗin nan, na ɗaya za a fara yi, in an yi sannan a yi na biyu, sannan a yi na uku, sannan a yi na huɗu. Rabawa magada gado shine na biyar. To za mu karanta abin da ya zo a littafin. Haƙoƙin da suka rataya a kan dukiyar da mamaci ya bari. Akwai haƙoƙi guda biyar da ake fitar da su daga dukiyar da mamaci ya bari, idan har akwai su. Ma'ana in akwai me? In akwai wayannan haƙoƙin, in akwai wayannan haƙoƙin. Ana kuma gabatar da su akan wasu, shi yasa malamai suke jero su kamar haka. Na ɗaya, haƙoƙin da suke ɗamfare da dukiyar mamaci. Wanda shine abu na farko wanda Malikiya suke ganin shine na farko. Amma idan an duba hashiya za a ga inda ake cewa wasu malamai suna gabatar da na biyan, wato haƙƙin suturci mamaci akan wannan haƙƙin, domin suturci mutum shine ya fi zama wajibi ko da haƙƙin wasu yana kansa. To amma an sa Malikiya su suka gabatar da wannan, domin abin da za mu ji abin da suka gabatar da wannan, domin shi wannan abu ne wanda yake ana so a tantance dukiyar mamaci. In ba a yi wannan ba, ba za a yi tantancewa, ba za a yi tantance dukiyar mamaci din ba. Abun nufi da wannan shine dukkan dukiyar da take ɗamfare da wani abin da mamaci ya bari, wanda wannan abun ba zai zama mallakin mamaci cikakke ba, har sai an bayar da abin da ke kansa. Kamar bashin da aka yi jingina, to sai an biya wannan bashin domin a dawo da wannan jingina. Kamar kuma diyya da aka ɗora ta akan bawan da ya yi laifi, to shi ma sai an ba da wannan diyyar don wannan bawan ya zama mallakin mamaci. Kamar kuma wata kadara da mamaci ya ba da ita a matsayin sadaki, to sai ya mutu kafin a karɓa, ko kuma wani abu da ya siya ya mutu kafin ya ba da kuɗin. Yana daga cikin wannan haƙoƙin dukiyar da ta bar mallakar mamaci da zarar ya mutu. Dukiyar mamaci ce, amma yana rasuwa ta bar shi. Kamar me kenan? Kamar baiwar da mamaci ya haihu da ita, ana kiranta Ummul walad kenan ko? Wacce ake cewa Ummul walad, don tana ‘yantuwa da zarar mamaci ya mutu. Ana gabatar da waɗannan haƙoƙi akan sauran, domin sai an zartar da su ne za a san abubuwan da suke mallakin mamaci. Ina ta an fahimci wannan. Duk wata dukiya da take ɗamfare akan wani abu na mamaci, shine kamar jingina, ya karɓi bashi ya ba da jingina gidansa, ya karɓi, sannan ya ba da sadaki amma bai ba da sadakin ba. To irin waɗannan su ne abin farko, domin sai an yi su za a tabbatar menene mallakin mamaci. Kamar kuma yana da bawa, bawa nan ya je ya yi ta'asa, Abin da yake da muhimmanci shine mutumin da yake da kuyanga, yana da baiwa amma kuma sun haihu da ita. To wannan baiwa daman da zarar mamaci ya rasu ta ɗin. Duk mutumin da yake da baiwa suka haihu da ita, mamaci yana rasuwa to ta zama ta ɗin, ko da a gado ba za a sa ta ba. To sai an fara fitar da wannan, shine na ɗaya. To sai na biyu, ɗawainiyar suturci mamaci. Idan mamaci ya rasu, wahalhalun da za a yi har a kai shi zuwa kushewarsa, to da dukiyarsa za a yi. Asali kenan. Sai shi abin da ake nufi shine duk abin da mamaci yake buƙata a shari'ance, a fahimci wannan, a shari'ance, tun daga yi masa wanka da yi masa likafani da kai shi makabarta da haƙan kabarin da za a binne shi da sauransu. Duk wannan za a yi su ne a dukiyar mamaci, sai dai idan an samu wanda ya ɗauki nauyin haka daga makusantansa ko wata hukuma ko wasu masu taimakawa saboda Allah. An samu wani ya ɗauki nauyi, shi kenan. Misali kamar mu nan ƙasar, Allah ya ƙara mana albarka. Mutum in ya mutu baya siyan gurin da za a binne shi. Amma akwai gurin da in mutum ya mutu sai an siya gurin da za a binne. To in za a siya gurin nan, to me wa yake da haƙƙi a shari'ance? Shine a dukiyar mamaci. Sai dai in wani kuma ya siya. Su likafani su komai, shari'a ta tsara komai, ta ce a dukiyar mamaci. Idan kuma wani bawan Allah ya ɗauke, ko hukuma ta ɗauke, ko ‘ya'yansa sun ɗauke, to wani shi aka fi so, alhamdulillah. Amma in ba a yi ba, babu rigima. A ina ne ke da haƙƙi? Dukiyar mamaci. Abin da ya sa shari'a take son kowa ya san wannan, da za a samu saɓani ko a samu takaddama a dukiyar wa za a yi, shari'a ta riga ta fidda hukuncin a dukiyar mamaci. Kuma za a yi waɗannan akan gwargwadon halin mamaci ba tare da tsawwalawa ba. An gane? Amma duk abin da yake ba su suturci mamaci ba ne, kamar kuɗin sadaka, an gane ko? Ko wasu al'adu da wasu mutane kan yi idan an mutu, duk baya halatta a yi su a dukiyar mamaci, domin shari'a ba ta yi umarni da hakan ba. Kada a ce mutum ya mutu, a ce to a ɗebo kuɗin sadakar 3 da kuɗin sadakar 7 da na 40. Wannan bai halatta ba. Shari'a ba ta ce a fitar ba. An gane ko? Ko kuma wasu buƙatu da ake yi na al'ada a ce a yi a du'a, abin da shari'a ta ce a yi masa a suturce shi, shi kawai ta ce haƙƙin za a iya za a ɗiba a dukiyarsa. Amma in ba wannan ba, ba za a ɗibi wani abu a cikin dukiyarsa ba. Yana daga cikin wannan kuma idan yana wani gari aka ce za a taho da gawarsa, to shi ma duk a cikin dukiyarsa. Domin an zo da gawarsa me za a yi masa? So ake a suturce shi. Ƙaramin yaro ko wanda ba shi da hali, ɗaukar nauyin suturce shi yana kan wanda ciyarwarsa take kansa. Mutum ne ga shi ya rasu, amma ba shi da komai. To kuɗin ɗawainiyarsa in ba a samu wani ya ɗauki nauyi ba, waye zai yi? Sai aka ce wanda yake wajibi ne ya ciyar da wannan. Ƙaramin yaro ya rasu ba shi da komai, waye wajibin ya ciyar da shi? Mahaifinsa ko? Kenan. In mahaifin ya rasu, waye wajibin ya ciyar da shi? Shaƙiƙinsa. To shi ne. To shi ne sai aka bayar a dunkule, shi ne idan mutum ba shi da hali ko ƙaramin yaro ne, to wanda ciyarwarsa take kan wannan mutumin, to shi ne wajibi ya tsaya ya ga ya ɗauki nauyin suturce shi. Idan mamaci bai bar abin da za a yi ɗawainiyar suturce shi ba, to wajibcin haka ya koma kan makusantansa. Idan hakan bai samu ba, wajabcin yana kan hukuma, baitul mali. Eh, mutum ne ya rasu ba shi da komai, kuma ba wani to waye, kuma ƴan uwansa ma ba su da shi, ko ba a san su ba. To wajibin waye? Wajibin gwamnati ne. Wajibin Gwamnati. Idan hakan ya ci tura, ma'ana gashi ya rasu kuma ana so a suturce shi, ba kuɗin likafani, ba kuɗin siyan ƙasar kabari, ba ya hukuma, ai babu da gwamnati wanda za a je a tunkara, ba baitul mali, ba waye. To wajibin ya koma kan wa? To wajabcin yana kan dukkan musulmin da ya san halin da ake ciki. Kenan ya mutu, ina yan uwan babu abin da za a suturce shi, ina yan uwansa ba su da shi ko ba a san su ba. To a je a faɗa gwamnati, ko zo gun wa za ka je, gun wata gwamnati za ka je, musamman halin da ke ciki yanzu. Ka je gun local government, ai ba su da grant, ba za su saurare ka ba. To yaya za ka yi? To in aka rasa yadda za a yi, to duk musulmin da ya samu labarin wannan, wajibin yana me? Yana kansa, domin ba a so ya tozarta. Yawwa. Matar da ta rasu, to kaji, wajabcin ɗawainiyar suturce ta yana daga dukiyar da ta bari, a dukiyarta shine asali a gurin Imamu Malik. Amma Imamu Malik da Ahmad ɗan Hanbali ta ce a dukiyarta ne in ta mutu. Imamu Shafi'i ya ce idan mijin yana da wadata, wajabcin yana kansa, idan ko ba shi da hali, to sai a nema a dukiyarta. Amma a wajen Abu Hanifa ya ce a'a, wajabcin ɗawainiyar suturce mace yana kan mijinta, ba za ta dukiyarta ba. To wannan shine abu na nawa? Na biyu kenan ko? Sai abu na uku, biyan gamamman bashi. Ana nufin gamamman bashi wanda yake kan mamaci da ya shafi dukiya gaba ɗaya, ba wanda yake keɓantacce ga wata dukiya daban ba, kamar wanda ya rataya akan wata kadara ko jingina da ya bayar, wanda sai an warware wannan yarjejeniyar dukiyar za ta zama mallakin mamaci, ba wannan ake nufi ba. A taƙaice, ba irin bashin da aka yi magana a haƙƙin farko ba. Bashin da yake kan da ake nufi a nan ya kasu kaso biyu. Bashin da yake kan mamaci kaso biyu ne: akwai bashin Allah, akwai bashin mutane. Bashin Ubangiji da ke kan mamaci, kamar zakka da lokacin da ya yi ba a fitar ba. Daman yana fitar da zakarsa a Muharram. Ciwo ya kama shi, bai ma san inda yake ba, sai ya mutu a Safar, ko kuma ya mutu a Muharram nan, kaga lokacin fitar zakka ya yi. To kaga akwai bashin Allah, akwai bashin Allah zai iya. Ko kuma wata kafara da take kan mamaci, kafara ce wanda za a ce da dukiya. Ya yi rantsuwa akan wani abu, bai warware wannan kafara ba, sai ya rasu. To kaga dama za a ce da miskinai 10 ko baiwa ko a ciyar da su. Sai kaga bashin Allah ne, kafara tana kansa. Ko aikin haji na wajibi, aikin haji na wajibi bai ba, yana shirin zai yi, zai yi, zai yi, kuma akwai dukiya. Ko wani bakance da ya yi na dukiya, ya yi bakance, ya ce ya yi, an san bakance ko? Ya yi alwashi wa Allah alƙawarin zai wani abu, ya kuma rasu kafin ya aiwatar. To duk waɗannan su ne bashin Allah, bashin Allah. A ba shi kuma na biyu, bashin ‘yan adam, kamar rancen kuɗi, ko ya karɓi wasu kaya a matsayin bashi, ko albashin ma'aikatansa, yana da kamfani, albashin ma'aikatansa ina zuwa, ko ladan wani da ya sa shi wani aiki, ya sa leburori su masa aiki, shine mai gine-gine, sai kuma ya mutu, da sauransu. Kaga wannan duk bashi mai bashi ne. Dukkan waɗannan basussuka ana fitar da su daga dukiyar mamaci idan akwai su. In dai akwai bashi a cikin waɗannan, to sai an fitar. An gane ko? Idan dukiyar ta isu a biya dukkan basussukan, to lalle dole ne a biya ko da dukiyar za ta ƙare. Basussukan mutane ne a biya su ko za ta ƙare. Kada ce haba, in an biya bashin mutane, to 'ya'yan kuma me za su ci? Su ci ƙasa? Ya ce eh, su ci ƙasa ɗin. Eh, wannan shine zai tsira da shi a wajen Allah. Ya biya ba su suka. To lallai dole a biya ko da duke za ta kare, domin ceto mamaci daga abin da zai fuskanta na rashin samun wata rahama daga Allah sakamakon haƙoƙin da suke kansa.
Idan kuwa dukiyar ba za ta kai ba, to ga dukiyar ana bin sa bashin miliyan 2 kuma miliyan 1 ya bari. To za a ba wa masu bin bashi kowa kason da ya kamata na dukiyarsa, kamar yadda ake yi a dukiyar al-muflis. Al-muflis gashi nan a hashiya. Al-muflis shine wanda aka yi wasoso, mutumin da ba su sukan jama'a ke kansa, amma abin da yake da shi ba zai iso a biya kowa haƙƙinsa ba. To sai a kasafta abin da yake da shi akan haƙƙin kowa, kowa a bashi gwargwadon kason da kuɗinsa ya bayar, wato percentage. Mutum ne misali, ana wannan yana bin sa 100,000, wannan yana bin sa misali miliyan 1, wannan yana bin sa abin nan miliyan 2. Kaga miliyan 1 kenan uku, amma shi abin da ya bari miliyan 1 ya bari, miliyan 1 ya bari. Ga mai miliyan 2, ga mai miliyan 1. To ga wannan miliyan 1n nan sai a raba ta nawa? Sai a raba ta guda uku. Kaso biyu a ba mai miliyan 2, kaso ɗaya a ba mai miliyan 1. Ma'ana adadin yawan dukiyarka, adadin kuma asararka. An gane ko? Shi ne ake cewa abin nan percentage. To muflis ma haka ake masa, kowa za a ba shi gwargwadon dukiyarsa. To shi ma idan mutum ya rasu, ga shi abin za a yi kenan. Sai shi amma idan makusantan mamaci ko wasu bayan Allah suka biya, to alhamdulillah, dama abin da ya kamata kenan. Dama sai a ce to ko magadansa abin nan ai dukiya ba ta kai a biya bashi ba. To abin da ya kamata sai su ɗauko a nasu sai su bi, sai su biya. Amma in kuma babu, sai a faɗa to sai a faɗa wa bayan Allah, akwai mai tabarru'i? In akwai sai ya biya. In ko ba a samu ba, to a shari'a sai kowa ya ɗauki kowa gwargwadon dukiyarsa. Kowa ya ɗauki gwargwadon dukiyarsa. A mazhabar Hanafiya da Malikiya suna ganin a gabatar da biyan basussukan jama'a a bar na Allah ta'ala, domin shi an gina shi akan afuwa da rangwame. Ma'ana ga dukiyar, amma a mazhabar Shafi'iyya sun tafi akan a gabatar da basussukan Allah akan na mutane, saboda faɗin manzon Allah, "Uqdullah fallahu ahaqqu bil wafa." Ku ci bashin Allah, ku biya bashin Allah, Allah shine mafi cancanta da a biya. Amma za mu tarjihi. A mazhabar Hanbaliya kuwa suna ganin duk biyan ɗaya za a yi, ba za a gabatar da wani akan wani ba, sai a fitar da kason kowanne gwargwadon abin da mamaci ya bari da abin da ke kansa na haƙoƙin gaba ɗaya, sai a lissafa akan percentage. A fitar da na Allah da mutane duk ɗaya ne. Wasu malamai suna ganin a gabatar da bashin da mamaci ya ciyo a halin da yake da lafiya akan bashin da ya ciwo a halin rashin lafiya. A galibin wasu malaman ta ce to bashin ka wannan yana bin sa bashi, wannan to dukiya ba ta kai ba. Sai a ce wani bashi ne ya ci kafin ya rashin lafiya, suna ganin wasu a ba da biyan wannan akan na wanda shi ba rashin lafiya. Sai ce magana tabbatacciya ita ce, to ga tarjihi. A haƙoƙin dukiya ana gabatar da haƙƙin jama'a akan haƙƙin Allah ta'ala. Wannan shine wancan abin da Imam Shafi ya faɗa a wallahu ahqqu bil wafa. Suna cewa sun yi bayanai, haƙoƙi in na dukiya ne, to ana fara biyan, ana gabatar da na mutane. Shi na haƙƙin Allah wannan an gina shi akan musamaha. Amma idan ba haƙƙin dukiya ba ne ba, haƙƙin girmamawa ne ko me, to na Allah ake gabatarwa. Mutum ya shigo masallaci sai ya ga wasu mutane, me zai fara yi? Ya yi tahiyatul masjidi, sannan ya je musu sallama. Wannan shine. Ya shigo masallaci ga wasu mutane can a nan, ina zuwa sai ya tahiyatul masjidi, sannan sai ya je wurin su, sai musu sallama. An gane ko? To ana gabatar da haƙƙin Allah kan haƙoƙi, amma idan haƙoƙin na Dukiya, to ana gabatar da haƙoƙin Allah akan haƙoƙin abin nan. Na san nan wajen. To sai me kuma? Sai wasiya. Shi ne na ƙarshe ko? Wasiya ita ce abin da mamaci ya yi umarni da azartar da shi bayan rasuwarsa. Abinda ake nufi a nan, dukiyar da mamaci ya yi umarni da a yi wani aikin alheri da ita, ko kuma a mallaka wa wani ita. Dukiya ta in ce in ya rasu, a so kaza a bawa ƙanina wani, kaso kaza a bawa jika na wani, ko kuma dukiyar nan tawa in an yi da Allah ya kamata a je a gina makaranta a garinmu wuri kaza. To in yi wannan wasiya, ko kuma ya ce idan na rasu littattafai na kada a raba, a ba su waƙafi. An gane? Wannan duk wasiya ce. Dalilin wajabcin zartar da wasiya, umarnin Allah a wurare huɗu cikin ayoyin rabon gado. Wuri huɗu, kamar yadda ya gabata, da kuma hadisai da dama da suka zo akan haka. Daga cikin hadisan da hadisin da Imam, daga ciki hadisin da Imam Ahmad ya rawaito daga Abu Darda, Ibn Majah ya rawaito daga Abu Hurairah, Daraqutni ya rawaito daga Mu'adh bin Jabal daga Annabi sallallahu alaihi wasallam: Inna Allah tasaddaqa alaikum inda wafatikum bi thuluthi amwalikum ziyadatan lakum fi a'malikum. Amma na ga lokaci ya ja, kuma ina so na yi dogon bayani akan ita wannan wasiya ɗin, kuma ga hadisai ma da yawa. A za mu tashi akan wasiya, amma duk da aka zan yi tsokaci akan wannan wasiya ɗin. Wasiyar nan, gaskiyar lamari, mu ko tsoron mutuwa ne ko rashin wayewa ne, ba mu san muhimmancin wannan wasiyar ba, ba mu cika yin ta ba. Abin da yasa ake wannan wasiyar, dalili ne yake kawo. Ba na mantawa, abin ya zo, abin da Shazali ya taɓa kawo min wata matsala ta gado, hankalinsu a tashi. Mutum da yake da dukiya, yana da ‘yan uwa wanda suke uba ɗaya, yana da kuma ɗan shaƙiƙinsa. Mutumin nan da ya zo ya rashin lafiya, ɗan shaƙiƙin nan nasa shi ke masa komai, shi zai masa wanka, ya je kasuwa tafi da dukiyarsa, ya zo ya kula da iyalinsa, abin da kula da matarsa, shi kuma ba shi da ɗa, yi masa komai. Yaro ya ƙara rayuwarsa wajen yi masa hidima, shi kuma shekara shekaru yana rashin lafiya. Su ko ƴan uwan nan li'abbai ba ma wanda yake leƙa shi, sai ya mutu. Za ka zo rabon gado, sai suka ga kan cewa wannan ɗan shaƙiƙin kamar shi ya fi cancanta. Ina san ko sun je kotu ne aka ce a'a, sai suka zo wajena, sai ce ina ai wa'annan ƴan uwan wanda suke uba ɗaya ko kullum dukansa suke yi, ai sun hana wannan gado. Suka ce a'a, wannan bai shi ke masa hidima. Sai ce ai shi yasa Allah ya shi ce a dinga yin wasiya, ai saboda irin wannan ne. Da lokacin da ɗan ne yake masa hidima ko sai ce in na mutu rumfan nan ta kasuwa ta sace, shi ke nan an gama. Amma saboda babu wayewa, babu wayewa, mutum haka, mutum misali kana ka riƙe wani jikanka, ga 'ya'yanka, amma ka riƙe wani jikanka. Idan ka mutu jikan nan naka ba shi da komai, sai ka ce to ku ‘ya'yana dama in na mutu kuna da gado, to shi jikan nan nawa gidana na guri kaza na bashi, wanda in na mutu ya samu abin da zai dinga cin abinci, shi kenan ka gama. In na mutu ya samu abin da za a yi masa aure, ko fila na waje kaza in na mutu na bawa wani. Wannan shine abin, shine wasiya. Abin tambaya a nan shine, me yasa shari'a take cewa take wasiya? Saboda kyauta daban, wasiya daban. Me yasa ake yin wasiya? Saboda.
Wani yana da dukiyar sai ga to in ya bayar wa ya san gawa fari. Misali, kana da dukiya, sai ka cewa akwai wata ƴar uwarka wanda kake mata hidima, kana ganin idan ka rasu tana iya ɗan shiga damuwa, suka sha. To sai kake ganin ba za ka iya ɗaukar wani guri naka ka bata ba, domin kana gudun kada ka in ka bata idan ta mutu, kaga gurin na waye? Namijinta ne da 'ya'yanta. In ba 'ya'yan ma mijin kaga ke ce shi rabin namiji ne, kai kuma ba ka so ka mijin ya zo ya ka gane ko? To irin wannan, to in ba ka so, to sai ka yi me? Me yasa ba ka so? Ma'ana mijin ya karɓa, kai kuma kana da rai, to ba za ka ji daɗi ba, to sai ka yi wasiya: in na mutu na tafi. Sannan abu na biyu da yasa ake zuwa ake yin wasiya, wasu ba za su iya ba da kyauta ba. Wani yana tsoron kada ita dukiyar nan, kada na je na ba da kyauta, gobe ko ni ma in zo na rasa, tunda ba ɗaya kenan. Kada kuma na ba da kyauta dan tausayin wannan, shi kuma ya zo ba riga da rasuwa. An fahimta? Dama ai ina dan ɗaukar ɗawainiyarsa ne ko? To kuma in ya mutu ai shi kenan. To gudun wannan, to sai kai wasiya: in na mutu a bawa ne. To sai shi ya mutu, kai baka mutu ba, kaga ba mai kin damuwa. Duk duke ka tana nan. An gane ko? Duke ka tana nan. To tun da galibi ba za ka iya ba da kyauta ba, sai kai wasiya. Shine amfanin wasiya. Dama ko kai kyauta ko kai wasiya. To gaskiya ba mu iya gane lamarin wasiya ba. Ko kuma mutum ne yana ike wani aikin alheri, yana ganin in ya mutu aikin alherin nan zai tsaya, sai ce wayannan shagunan nan nawa na kasuwar Sabon Gari guda hudun nan, duk an ɗauki kuɗin hayarsu, to daman za a dinga saida, za a dinga dafa wa marasa lafiya abinci a asibitin Murtala, misali. Ko kuma wayannan shagunan nawa da na yi, abin za a dinga karɓa kuɗin haya, da shi za a dinga gudanar da tafi da makaranta da masallaci. Ko wayannan shagunan in an yi da su za a dinga zuwa ana musuluntar da maguzawa. Ma'ana idan kana da rai kana yi, kana tsoron kakka rasu abin ya tsaya, to sai ka ce wayannan ka yi wasiya. To duk waɗannan abubuwa ne da to amma mu gaskiya kanmu bai waye akan wasiya ba, bai waye ba, musamman ma wanda kake ganin cewa kana kula da shi. Kamar dai wannan magana da Shazali ya yi tambaya, da mutumin yana nan, da a ce akwai wani wanda yake da wayewa, sai zai ce Alhaji, yaron nan yana maka hidima, amma fa idan fa ya rasu, in ka rasu ba shi da gadon, ya kamata duk tun yanzu ka saka masa, ko ka ba shi kyauta, wanda shi ya fi. In ko ba ka so ka ba shi kyauta saboda ba san gawa fara ba, to sai ka yi mai, sai ka yi wasiya. Shi ne ka'ida, ko ka ba shi kyauta, idan kuma kana ganin kyauta kana tsoron ba san gawa fara ba, sai ka yi wasiya. To shi za su shari'a take so a yi wasiyan nan. Kuma duk a daban gado a ai mun faɗa guri nawa da ta magana gadon ‘ya'ya da iyaye, ya ce bayan an yi wasiya. Sai magana gadon ma'aurata bayan an yi wasiya. Sai magana gadon ‘yan uwa bayan an yi wasiya. Sai da aka maimaita wasiya wajen guri huɗu ana jan hankali. Amma gaskiya mu har yanzu ba mu waye akan wannan wasiya din ba, ba mu waye ba. Eh, to in Allah ya sa a sai mu tsaya akan ita wannan wasiya ɗin nan. Idan mun dawo hutu insha Allah sai a tafi da mu tashi akan wasiya. Amma dai kafin mu yi an gane cewa dai dukiyar mamaci tana da haƙoƙi guda nawa? Biyar. Shine akwai dukiyar da take ɗamfare ga da dukiyar mamaci, sai ana so a warware, sai kuma suturce mamaci, sai kuma a bashi, sai kuma gamamman bashi, ma'ana bashi da ake bin mamaci, uku kenan ko? Sai kuma wasiya, huɗu kenan ko? To na biyar shine gado. In akwai waɗannan abubuwa sai a fidda su. To abin da ya yi ragowa shine na magada. An gane ko? Ana iya samun gado ma shi kansa wancan na farkon babu shi.
Sun mamaci kuma an ɗauki nauyi, jama'a musulmi sun ɗauki nauyi, babu